وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muna neman Allah ka tsare mu da wuta. أعاذنا الله من النار. To, a yanzu za mu soma karatunmu da mun ka saba yi kowane sati, kuma za mu tashi ne a harfin nun. To, mai littafi dai yana ce mana ilahun, Ubangiji. La ilaha, ba wanda ake bauta ma da gaskiya, siwahu, koma bayan Allah. Kuma Ubangijin nan witrun, shi ɗaya ne. Shi ɗaya ne. Yawa, hadisi ya zo, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Ubangiji shi kaɗai ne, kuma yana son abu na ɗaiɗaiku. An gane ko? Shi yasa malamai fiqhu malikiya sun kashe sallah ta witri sunna ce mai ƙarfi. An gane ko? To, kuma Allah nan ra'ufun, mai tsananin tausayi ne, bil bariyati, da talikai. To, ra'ufun, rahimun, duka haruffa ne biyu, fassaran su ɗaya ne, amma akwai wanda ya fi ƙarfi. An gane ko? Ra'ufun, wato mai tsananin tausayi, rahimun, mai jin ƙai. Za mu yi misali da rayuwa. Kamar yanzu ka ce wato wannan abun kore ne sosai, wannan kuma sai ka ce kore ne. Kaga kalman da ka kawo cewa kore ne sosai, shi ya fi girma, kuma shi ya fi ƙarfi. Don wato in haka, in an ce ra'ufun rahim, ra'ufun mai tsananin tausayi ne, bil bariyati, da talikai, zumtinani, ma'abocin kyauta, ma'abocin yin nimarsa akan bayinsa. To, bismillah.
نعم.
Uwahhiduhu.
أوحده بإخلاصي وجودي.
Yawwa.
وشكري بالضمير وباللسان.
To, in ji mai littafi dai yana ce mana shi Allah nan, uwahhiduhu, ina kaɗaita shi, bi ikhlasi, da ikhlasi na. To, kun ga ikhlasin nan, to, shine babban wato al'amari wanda ake so. Duk aikin da an ka yi shi, in akwai ikhlasi, aiki ya kyau. In kuma babu ikhlasi, ba a yi shi domin Allah ba, kaga nan kuma aiki wato bai yi yadda ake so ba. Saboda haka shine mai littafin ke cewa shi Ubangiji nan, uwahhiduhu, ina kaɗaita shi, bi ikhlasi, da tsarkakawa na dukkan ayyuka domin Allah, wa juhudi, da iyakar ƙoƙarina. An gane ko? Wa shukri, da kuma godiya na da nake ma Allah, bil lamiri, da zuciya, wa bil lisani, da harshe. An gane ko? To, godiya yana kasuwa kashi biyu. To, biyun nan sai sun haɗu sannan godiya ta zamanto godiya kuma Allah ya karɓa. Wato, za mu yi misali da mutum biyu ko kuma mutum uku. Na farko, za mu yi misali da malamai. Malami ne sai ya ce ya gode ma Allah, Allah ya ba shi ilmi. To, a wannan kalma, wato kamin ta zan haka ne, zuciya sai ta karɓa. Yadda kuma zuciya za ta karɓa, a ga lokacin da shi ya gode ma Allah, Allah ya ba shi ilmi ko? To, a ga ilmi yana ɗan kamantawa, yana kamantawa game da shi wato ilmi. Sannan kuma a gan shi kuma yana koyar ma mutane wannan wato ilmi. To, wannan in sun ka samu biyun nan, to za a ɗauka lalle godiya ta kyau. Sannan kuma saniyan, sai na biyu, sai kuma attajiri. Attajiri ne Allah ya bashi dukiya mai yawa. Sai ya ce Allah, sai ya ce ya gode ma Allah, Allah ya bashi dukiya. To, inda za a ɗauka abin da harshe ya faɗa, sai zuciya ta karɓa. To, lokacin da ya ce ya gode ma Allah, Allah ya bashi dukiya ko? To, shin in an ka ga Yana fidda haƙƙun lahi, yana yin ma addini aiki, yana giggina masallatai, yana giggina inta makaranti, yana taimakawa bayin Allah waɗanda sun ka tashi a taimakawa, kuma yana ayyukan alheri. To fa harshe abin da ya faɗa gaskiya ne, tunda zuciya ta karɓa, ta yi aiki. To, sannan kuma sai faƙiri, shi kuma faƙiri, wato Allah ne ya jarrabe shi da babu, sai shi kai Allah, sai ya ce shi Allah ya gode ma Allah, a duk da dai gashi Allah ya yi shi wato ‘yanta talaka, amma shi ya gode ma Allah. To inda za a san ya gode ma Allah, to da ya zan zuciya ma ya karɓi wannan wato inda godiya. Yanzu nan kaɗan abu zai zo, abin zai zo. To kawai an tara amfanin gona, an yi bombi, bombuna, bombuna. To sai ya zan wannan wato albustan, ita wannan gona tana nan bakin hanya. An gane ko? To sai kuma iska kuma ta juya. Ka san iska in ta juya in ta yamma, idan ka ɗauki bombi gaban ka kana ɓamɓarewa, kowa zai ji ka. To sai ya zan shi kuma talaka ne. To sai ya zan, sai ya ɗauko inta buhu ko na taki ko kuma dai na menene, yana ɓamɓarewa. To kaga wannan godiyan da ya yi a harshe bai je zuciyarsa ba, domin da ya je to ba zai yadda talaucin ya ɓata shi ba, domin in dai har ya sa gumbi a gaba yana ɓamɓarewa, kaga ai talauci ta ɓata shi. Maimakon ya yi dauriya talaucinsa ya gyara shi, an gane ko? Domin godiyan da ya yi cewa Allah ya yi shi wato in haka kenan zuciya bai karɓa ba. An gane ko? To saboda haka wato shine godiya yana na iri-iri. Haka nan kuma hafizul Qur'ani, wanda ya haddan Alqur'ani, to shi ma in ya ce Allah na gode maka ka bani, ya Allah ya bashi, ya yi haddan Alqur'ani. To shi ma yanda ake son in har zuciya ta karɓi godiyan, to a ga dai yana ɗan kamantawa game da bin Alqur'ani, kuma yana koyar ma mutane Alqur'ani. An gane ko? To shine kenan mai littafin ke cewa wa shukri, da godiya na da nake ma Allah, bil lamiri, da zuciya, wa bil lisani, da kuma harshe. To mu je.
وأسأله الرضا عني فإني ظلمت نفسي في طلب الأماني.
Yawa. To kuma Allah nan in ji mai littafi yana cewa wa as'aluhu, ina roƙon Allah, arida, yarda, anni, daga wajena. To an gane ko? Wato yardan Allah babban abu ne. Ran da an kashe maka Ubangiji ya yarda da bawa, to al'amari ya kyau. An gane ko? Wato Qur'ani yana ba mu labari cewa ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke rai natsatsiya, to wato irji'i ila rabbiki, ki komo zuwa ga ubangijinki, radiyatan kenan, radiyatan bisawabi, kin yarda da ladan da Allah ya ɗauka ya baki. Kin zo duniya an baki umarni, wato in kin yi umarni da Allah ya ba da umarni cewa duk wanda ya yi kaza zai samu aljanna, kuma ke rai kin yi. Sannan umarnin da Allah ya bayar kowa kar ya yi wato abu kaza babu kyau, a nan ma kin hannu. To Allah sai ya ce wannan rai ki komo zuwa ga Ubangijinki, kin yarda da ladan da anka baki, sannan kuma ke kuma yardadde ne a wajen Allah. Allah ya yarda da al'amarinki. An gane ko? To kaga ya zo cikin tarihi, idan an ka yi wato hisabi, an ka kammala, an ka tafi a minna ‘yan aljanna, an ka sa su aljanna, ‘yan wuta sun ka tafi inda wuta. To Allah sai ya yi inda kiran ma su ma'abota aljanna, sai ya ce masu, ya ku mutane wato ma'abota aljanna, yanzu bai dace in ba ku wani abu ba fiye da wannan abun da kuke inda a ciki, shine wato aljanna? Sai su ce, ya Allah, yanzu akwai wani abu wanda za ka ba mu wanda ya fi ni'iman nan da ka samu wato inda a ciki, shine wato aljanna? Allah sai ya ce masu, akwai.
Sai ya ce, "Uhillu alaikum rilaya, la asqudu alaikum ba'du." Allah sai ya ce masu, wato abin da zan ba ku fiye da wato aljanna, zan saukar a kanku yardana, ba zan yi fushi a kanku ba har abada. An gane ko? Kaga daga nan wato sai su aminta game da dawwama cikin wato aljanna har abada. An gane ko? To shine kenan. To shine kenan wato a nan yana cewa, shi mai littafin, wa as'aluhum, Allah nan ina roƙonsa arila, wato yardansa, anni daga wajena, domin fa inni ni zalamtu nafsa, na zalunci rai fi da cikin neman al'amani, wato burace burace. An gane ko? Wato addini ya yadda ka yi tawalu'i. Addini ya yadda ka mai da kanka ba komai ba, kada ka yabi kanka. Kada mutum ya yabi kai. Yawwa, kada mutum ya yi taskiya. Kada ka tsarkaka wato ranka. An gane ko? Domin Qur'ani ya ba mu labari ayoyi da yawa. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha. An gane ko? Sannan kuma Qur'ani ya sake cewa, "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." An gane ko? Duk ayoyi ne masu nuna ɗan adam wato ya nuna kaskantar da kansa wato ga Allah. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda duk ya kaskantar da kansa domin Allah, Allah kuma zai ɗaukake shi. Wa man takabbara wada'ahu Allah, wanda duk kuma yayi girman kai, Allah kuma sai ya ajiye shi. An gane ko? To shine, to a nan shi mai littafin, wato bayin Allah kullum za ka same su suna ƙasƙantar da kansu ga Allah. Shine ke cewa fa inni ni zalamtu nafsa, na zalunci rai, fi da cikin neman al'amani, wato burace burace. To bismillah.
وأفنيت الحياة ولم أصنها.
Yawwa.
وزرت إلى بدالة والتواني.
To mai littafi dai yana tawalu'i ga Allah, wa afnaitu hayata, ya ce ni na kammala rayuwata, walam asuna, ita rayuwa ban kare ta ba, ban kiyaye rayuwata ba. Wa zumtu, na karkata kuma ila bidalatin, zuwa ga ɓanna, wa in tawattawa ne da kuma jinkirin aikata ayyuka masu kyau. An gane ko? To, bismillah.
إليه أتوب من ذنبي وجهلي.
Yawwa.
وإسرافي وكلئي للإنان.
To, atubu, ina tuba, ilaihi, zuwa ga Allah, min zambi, daga laifina, wa jahali, da kuma jahilcina, wa israfi, da ɓannana, wa kal'i, da shirewa na, lil inani, ga linzami, shine intaragawan, wato abinda ake nufi wa kal'i da shirewa na lil inani, ga ita linzamin. Mutum ya ɗauki linzami na ibada ya ɗora ma ita wuyansa, yana tafiya, yana aiki, yana aiki kwatsam rayuwar duniya sai ta ɗauke shi, duk abubuwan da yake da ana sallah da shi, kamsu salawatin, wato kaman intabarin ana yi da shi, da kuma talim duk ana yi da shi. Daga nan kawai sai ya yi watsi da abubuwan nan duka, sai ya ɗauki rayuwa kawai sai ya sa in gaba. Shine ke cewa wa kal'i, da shirewa na, lil inani, ga ita wato linzami, shine wato ayyuka abin da ya shafi wato ibada. An gane ko? To yanzu sai mu sake maimaita sunna.
نعم. إله لا إله سواه وتر. رؤوف بالبرية ذو امتنان.
To, ilahun dai Allah dai la ilaha, ba wanda ake bauta ma da gaskiya siwahu koma bayan Allah. Witrun shi ɗaya ne. Ra'ufun mai tsananin tausayi bil bariyati da talike. Zu imtinani ma'abocin kyauta kuma akan bayansa ko kuma ma'abocin ni'imtarwa akan bayansa. To.
أوحده بإخلاصي وجودي. وشكري بالضمير وباللسان.
To, mai littafin dai na cewa uwahhidu, ina kaɗaita Allah, bi ikhlasi, da yin aikina domin Allah, wa juhudi, da ƙoƙarina, wa shukrin, da godiyana, bil lamiri, da zuciya, wa bil lisani, da kuma harshe.
وأسأله الرضا عني فإني ظلمت نفسي في طلب الأماني.
To, wa as'alu kuma ina roƙon Allah nan, arrida, ina roƙon Allah yardarsa.
Anni, daga wajena. Fa inni, ni, zalamtu nafsi, na zalunci rai, fi talabi, cikin nema, al'amani, burace burace.
وأفنيت الحياة ولم أصنها ورغت إلى بطالة والتواني.
To kuma mai littafin dai yana cewa wa afnaitu, na kammala, alhayata, ita rayuwa, wa lam asunha, ban kiyaye ta ba. Wa zumtu, na karkata, ila bidalatin, zuwa ga ɓanna, wa tawani, da jinkiri.
إليه أتوب من ذنبي وجهلي وإسرافي وكلئي للإنان.
To atubu dai, ina tuba, ilaihi, zuwa ga shi Allah, min zambi, daga laifina, wa jahali, da kuma jahilcina, wa israfi, da ɓannana, wa kal'i, da shirewa na, lil inani, ga ita linzami.
إله لا إله سواه وتر.
Yawwa.
رؤوف بالبرية ذو امتنان.
To ilahun da Allah, la ilaha, ba wanda ake bauta ma da gaskiya, siwahu, koma bayan Allah, witrun, shi ɗai ne, ra'ufun, mai tsananin tausayi, bil bariyati, da talikai, zu imtinani, kuma ma'abocin ni'imtarwa ko kuma ma'abocin kyauta.
أوحده بإخلاصي وجودي وشكري بالضمير وباللسان.
Yawwa. To uwahidu, shi Allah na ina in ta kaɗaita shi, bi ikhlasi, da tsarkakewa na ayyuka duka na ibada domin Allah, wa juhudi, da ƙoƙari na, wa shukri, da godiya, bil lamiri, da zuciya, wa bil lisani, da kuma harshe.
وأسأله الرضا عني فإني ظلمت نفسي في طلب الأماني.
To wa as'alu, ina roƙon Allah nan, arila, ina roƙon ya ba yardarsa, anni, daga wajena, fa inni, ni, zalamtu nafsi, na zalunci rai, fi talabi, cikin nema, al'amani, buri.
وأفنيت الحياة ولم أصنها ورغت إلى بطالة والتواني.
Yawwa, wa afnaitu, kuma na kammala, alhayata, ita rayuwa, walam asunha, ban kiyaye rayuwa ba, wa zumtu, na karkata, ila bidalatin, zuwa ga ɓanna, wa tawani, da jinkiri.
إليه أتوب من ذنبي وجهلي وإسرافي وكلئي للإنان.
Yawwa. To atubu, ina tuba da, ilaihi, zuwa ga Allah, min zambi, daga laifina, in ji shi mai littafi, wa jahali, da kuma jahilci na, wa israfi, da kuma ɓannana, wa kal'i, da shirewa na, bil inani, ga ita linzami. An gane ko? To yanzu tun da mun maimaita sau uku, sai mu ba da ɗan wani lokaci, mai tambaya duka sai ya tambaya. Hawa.
Su'al.
To, bismillah, is'al.
Wa shukran bid damir.
Da kuma gode ma Allah da zuciya da kuma harshe. Sai sun taru sannan godiya ta zan godiya. Yawwa, in harshe ya ce ya gode ma Allah, zuciya kuma ya amsa, ma'ana aiki ya biyo baya. Yawwa. Amma in mutum ya gode ma Allah game da ni'iman da ya yi mai, zuciya bai amshi wannan godiyan ba, to godiya bai shiga ba.
To, akramakallah, shi shukuran ɗin nan da alhamdulillah da shukuran ɗin nan.
Duk, yawwa, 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 a shukuru shine babba. Shukuru, alhamdulillah kam kowa yana yin sa. Ko ba haka ba? Hatta wanda ba musulmi ba. Ko ba haka ba? Hatta kuffar yanzu in sun ka samu wani abin nan, ai za su ce alhamdulillah. Ko ba haka ba? To babban godiya dai a kalma ta Arabiya nan alhamdulillah ko sannan kuma ashukuru. To ashukuru shi a babba.
Yau, ya sosai kuwa, domin shi in tashahhud zai jawo ka aikata ayyuka abin da an ka ɗora maka.
Yanzu akramakallah, na ci abinci ko ne ya bani abinci na ci. Na koshi, ina ya ƙaro shukura.
Yayi, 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 yayi. Yawwa, amma wato nan abin da ake ta nufi da ashukuru, ni'iman da Allah ya yi maka. Ni'iman da Allah ya yi maka, to a ga ni'iman ka yi aiki da ita. In ka yi aiki da ita, to za a ce maka ka yi shukuru, ka gode ma Allah. An gane ko? In Allah ya baka ni'ima ko mulki ko dukiya ko ilimi, to a ga abun kana ɗan ta kamantawa. To sannan, to a nan in aiki ya biyo baya, to za a ce lalle wane wato shakuru, wato mai godiya ne. An gane ko? Yawwa. Ina kenan. Na zalunci rai, na zalunci rai cikin neman burace-burace. Amma fa, kada mu ɗauki mai littafin abin nan ne, kada mu ɗauki zahirin wato zancensa, wato tawalu'i ne na bayin Allah. Bayin Allah kullum haka za ka same su, wato suna tawalu'i. An gane ko? Amma ba a yadda mutum ya yabi kansa ba. Sai dai kawai ma sauran al'umma da su yabe ka.
Shikenan ai.
To.
Shikenan ai.
To.
Ina za ta shi? Mamu. Wa nabiyul huda. Mahuɗun.
To, wa kal'i da kuma tuɓewa na inani ga ita linzami. Wato, abin da ke inta, abin da mai littafin cikin sharhin, abin da ya bayar, mutum ya ɗauki ibada ya sama kansa, ya samu wuyansa, yana bi, yana yi abu mai kyau, komai da komai, duk ayyuka na alheri za ka gan shi. Kawai kwatsam sai ka ga rayuwa ta ɗauke shi, duk ya jefar. Sai ya zan kamsu salawati da ake yi da shi baya zuwa. Talimi da ake yi da shi da, wato ana yi da shi baya zuwa. Da wa'azi da ake yi da shi da yana zuwa baya zuwa. Rayuwa ta ɗauke shi. Shine kenan wa kal'i da cirewa na ina ne ga. Yanzu yana yi? Yana yi ko? To, shi kenan, to, shi kenan. To, ka gane malam? To, shine kenan. To. To, to, kam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, bismillah.
محوط بحفظ الله في كل هيئة.
To.
ففي حال إيلاد وفي حال نشأة. فلما انتهى بأسا أمد بجرأة. أذل رقاب المشركين بولعة. لؤلؤهم من زر ليس تهدأ.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, wannan ma littafin dai, littafi ne mai nuna mana haruffa masu wuya. An gane ko? To, mai littafin dai yana gaya mana yanzu siffofin manzo Allah. Shi manzo Allah dai, ai bai. Ko ne?
Nga ɗon waɗa de.
Na, na?
Nga ɗon waɗa fa, an ɗon ɓittorto nga kawai.
Non na, to, to, mahuɗun, shi manzo Allah an kewaye shi bi hifzillahi, da kariya na Allah, fi kulli hay'atin, ga kowane hali. An gane ko? To, Wato, ayoyi da yawa cikin Ƙur'ani sukan nuna Allahu subhanahu wa ta'ala ya kare manzon Allah. An gane ko? Yawwa. Wato shi manzon Allah da gadinsa wato ake yi, kariyansa ake yi. An gane ko? Ana gadinsa. To, har an ka saukar da ita wannan aya, "Wallahu ya'simuka minan nasi." Ya Muhammadu, Allah zai maka kariya game da mutane masu so su hallaka ka. To, daga an ka saukar da wannan aya, sai shi, "Insarafu anni faqad asamani rabbi." Kowanne ne ku ya koma inda yake, ya koma inda gidansa, uban wato inda gijina ya riga ya kare ni. An gane ko? To, sannan kuma ayoyi da ke cikin suran Yasin, nan ma dai ayoyi ne masu nuna cewa Ubangijin ya kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ya shirya zai yi hijira, zai koma wato enta a birnin Madina. To, kafirin Makka da sun ka ji wannan labari, to sun ka zo sun ka yi ma wannan wato enta gidan manzon Allah zobe. Sun ka kewaye gidansa. An gane ko? To, gashi kuma ya shirya shi da Abubakar za su koma wato enta Madina. To, shi kenan sai manzon Allah ya ce, to yanzu sai ya ba da shawara. Sai shi yanzu ku sahabbai, cikin ku waye ne zai fansi kai, waye ne zai fanshi raina akan ransa? To sai surkinsa Sayyidina Aliyu sai ya ce, ni ne ya kai manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, to ka zo ka kwanta a nan inda nake kwanciya, saboda su kafirai a yi masu hila, a yi masu dabara ta yadda manzon Allah zai fita ya kama hanya, shi da Abubakar su kama hanya su tafi kogon Hira. Shikenan, Aliyu sai ya zo ya kwanta. Shikenan, manzon Allah dai ya shirya ya fita, zai tafi shi da Abubakar, zai yi wata hijira. To, Jibrila sai ya sauko masa da ayoyin nan, ya ce masa, ka dinga karanta ayoyin nan. Insha Allahu, kafirin nan ba za su ganka ba. Ƙarshe ma za ka ɗauki alhasa, za ka ɗauki in tsakuwa, ka tila masu a idansu. Kuma tsakiyansu ne kuma za ka bi, ba mai kallon ka. Shi ne, "Waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun." Haka kuma dai ya faru. Manzo Allah dai ya fita gidansa, yi tsakiyan kafirin ya bi, yana ta karanta wannan ayoyin, yana karanta su, ba su gan shi ba. Ƙarshe ya ɗauki alhasa tsakuwa ya tila masu a idanunsu. An gane ko? To, ayoyin da sun ka nuna Ubangiji ya kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suna nan birjik. Kaga wannan kuma cikin Anfal yana cewa, "Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirina." An gane ko? Ka ambata lokacin da kuffar sun kai shirya maka makirci iri-iri saboda su hallakar da kai. An gane ko? To, ko dai su ɗaure ka, ko dai su kashe ka, ko dai su fidda kai birnin Makka. Ƙarshe dai Allah ya ce, "Wa yamkuruna," Allah ya mai da makirci wa da kansu, duk abin da suke so ga Annabi Muhammadu su hallaka shi, Allah ya kare shi. An gane ko? To, saboda ka wato annabawa, wato in Allah ya turo su, yakan ce ko an zage ku, kar ku rama, kuna tare da ni, kuna tare da taimakona, babu abin da zai same ku. An gane ko? To shine nan mai littafin yakan cewa mahudun shi manzo Allah an kewaye shi bi hifzillahi, da kariya na Allah, fi kulli hay'atin, a kowane halin. Fa fi hali, haka nan cikin hali iladin da an ka haife shi, nan ma Allah ya kare shi. Wa fi hali, haka nan cikin hali nash'atin, girman sama da yayin shi manzo Allah, Ubangiji ya riga ya kare shi. To, falamma intaha, shi manzo Allah lokacin da ya kai matuƙa, Lokacin da ya tike ba'san, wato a wajen wato in ta faɗa, umidda, sai aka ƙara masa bi jur'atin, da jaruntaka. To, azalla, shi manzo Allah ya ƙasƙantar da riqaba, e wuyayen al-mushrikina, masu shirkin, bi wad'atin, wannan ana fassara shi da biyu, ko dai bi wad'atin da kamawa, ko kuma bi wad'atin, ko kuma da takawa. Bulu'uhumu, su kafirin nan zuciyoyinsu, sai ka kama can ashe, sai ka ce laisa, bai zan ba, tahda'u, yana natsuwa, min zu'uriha, saboda tsoron takin nan da ya taka su, ko su kuma saboda tsoron kamun nan da manzo Allah ya kama su. An gane ko? Yawwa, to, bismillah, mu sake maimaitawa.
محوط بحفظ الله في كل هيئة.
Yawwa.
ففي حال إيلاده وفي حال نشأته.
Yawwa. To, shi manzo Allah dai mahutun, an kewaye shi bi hifzillahi, da kariya ta Allah, fi kulli hay'atin, a kowane hali. Fa fi hali, haka nan dai cikin hali iladin, haihuwarsa, wa fi hali, haka nan cikin hali nash'atin, girmansa.
فلما انتهى بأسا أمد بجرأة.
To, azalla.
أذل رقاب المشركين بولعة.
Bulu'uhum.
بلوعهم من ذعورها ليس تهدأ.
To, falamma intaha, lokacin da shi manzo Allah ya tike ba'san a faɗa, umidda, sai aka ƙara mai bi jur'atin, da jaruntaka. Azalla, ya ƙasƙantar da riqaba, e wuyayen al-mushrikina, masu shirkin, bi wad'atin, da kamu ko kuma da takawa. Bulu'uhumu, zuciyoyinsu, laisa, bai zan ba, tahda'u, yana ƴanta natsuwa, min zu'uriha, saboda tsoron wannan kamu ko kuma tsoron wannan taki. An gane ko?
محوط بحفظ الله في كل هيئة.
Yawwa.
ففي حال إيلاده وفي حال نشأته. فلما انتهى بأسا أمد بجرعة. أذل رقاب المشركين بولعة.
Yawwa, bulu'uhum.
بلوعهم من ذعورها ليس تهدأ.
To, falamma intaha, lokacin da ya tike ba'san a faɗa, umidda, sai aka ƙara mai bi jur'atin, da jaruntaka. Azalla, ya ƙasƙantar da riqaba, wuyayen al-mushrikina, masu shirkin, bi wad'atin, da takawa. Bulu'uhumu, zuciyoyinsu, laisa, bai zan ba, tahda'u, yana ƴanta natsuwa, min zu'uriha, saboda tsoron wannan kamu ko kuma saboda tsoron wato wannan taki. An gane ko? To, ina jin ai mun kai sau biyu ko sau uku ko?
Sau uku.
To, shi kenan. To, ko ne, to littafin ina jin banda kai ma babu wanda ke da shi ko? Sai kuma imam yana da shi. Shiriniya, shiriniya. To, sani, yawa. To, malam, to, me, bismillah. Bismillah, bismillah. Oh, to, to.
Ba mai tambaya ba, ya addu'a.
Ka san littafin wato enta malam enta imam ba kowa ke da shi ba. Ko ba gama? To, to, mun gode Allah. Ya taimaka. Ya imam, yawa.
Falamma intaha, lokacin da ya tike. Lokacin da ya tike. Yawwa, lokaci mu, kamar lokaci o hempiɗi. Lokaci o, in kai, lokaci o hempiɗi. Shine lokacin da ya tike. Lokacin da ya zo iyaka. Sai aka ƙara mai da jaruntaka, jarunta. Yawwa, juriya, masin kai, masin kai. Yawwa, da jarunta da kuma ƙarfin, da kuma ƙarfin jiki. Yawwa, ka gane ko? Da kuma rashin tsoro.
Matan da ake ta tsara masa mala'iku na tsari.
Na, na.
Tsari na mala'iku ko shi dai wuya?
A'a, wannan kuma daban ne, wannan kuma daban ne. Wancan kuma da kake abin nan shi kuma daban ne. Ka gane? Wancan kuma daban ne. Kuma da mahi. To muna gode ma Allah mun zo wannan kafin mu. Muna fata abin da mun kai daidai Allah ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure kuma Allah kuma ya yafe mana. Allah ya ba mu alheri. To kai imam, kai za mu baka kai ma. Allahumma salli ala, amin, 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 amin.
Wannan damuna da muke cikin ta, Allah ka sa mata albarka. Wannan malami namu da ke tsaye a kan mu da shi da rahamarsa, Allah ka saka masa da alheri. Allah ya bada muke kuma zuwa, Allah ka buɗe kwakwalen mu, Allah ka ba mu ikon fahimta da ƙoƙarin aiki da wa'azin da ke cikin wannan wato littafi. Allah ka taimake mu, mu taimaki musulunci. Allah Ubangiji, wuraren da ake tashin hankali da fitintunu da masifu da bala'ai a ƙasar nan, Allah ka kawo mana sauƙin su. Allah ka sanya albarka a rayuwa. Allah ka sanya albarka cikin duk abin da muka sa gaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
بارك الله.
Amin.